Ma'asuma mazaluma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وقرة أعيننا العبد المؤيد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا وأرواح العالمين جميعا فداه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu girma, ina da gaisuwa irin ta addinin Musulunci, gaisuwar annabawa, gaisuwar 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka al'amarin yake, wani lokacin mukan haɗu a wurare daban-daban, ciki har da wannan gurin, saboda wani abu na ciki, kamar a ce maulidi, sawa'un maulidin manzo ne ko kuma wani daga cikin ahalin gidansa. Kuma mukan haɗu a wurare daban-daban, wala Allah har da wannan gurin, wasu lokutan saboda tuna wani abu na baƙin ciki da ya faru, kamar Ashura. To kuma akwai wata haɗuwar bayan wannan. Ita haɗuwar ita ce haɗuwa ta motsa zukata, wato ita ba za ka kira ta kai tsaye ta baƙin ciki ba, duk da cewa ba ta farin ciki ba ce. Kamar dai wannan haɗuwar tamu ta yau, wadda mun haɗu ne musamman saboda mu zaburar da kanmu dangane da wajibin da yake kanmu, haƙƙin da yake kanmu na 'yan uwanmu na ɓangaren jikinmu, wato al'ummar Falasɗinu, wanda a halin da muke ciki yanzu jini yana can yana kwarara, jininsu yana can yana zuba. To kuma wajibi ne akwai abin da ya hau kanmu. To kaga in ba irin wannan haɗuwar ba za mu iya gane menene ya hau kanmu ba dangane da wancan jinin da yake kwarara. Shi ne dalilin da ya sa wala Allah aka shirya wannan haɗuwa, wadda aka so ta zama kaman kashi biyu. Kashin farko na wato ainihin gungun matasa wanda za a nazarci wasu mawdu'ai, sannan kuma kashi na biyu wanda za mu ba wa kowa da kowa haƙƙinsa, al'umma su ji wannan al'amari da yake faruwa, don kada a ranar gobe ƙiyama su ce mun san wani alhairi amma mun ɓoye musu, ko su ce mun hango wani sharri amma ba mu gaya musu ba. Wannan ya zama hujjar da za su riƙe a gaban Allah Ta'ala. Shi yasa mukan yi program a buɗe, wato kowa yana iya ji, na kusa ya ji, na nesa ya ji, wanda ya zo ya ji, Wanda bai zo ba a naɗa, musamman a wannan lokaci na wayoyi, kowace waya ma tana recording. Idan an naɗa sai a kai masa ya ji, domin ya san halin da ake ciki, ya san aikin da yake gabansa, ya san ta ina zai faro don kada a shammace shi. Al'amarin da ake ciki fa yanzu tamkar wato muna cikin wani gida ne mai ɗakuna da yawa, sai wuta ta kama bal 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 a ɗaya daga cikin ɗakunan wannan gidan. Wuta ta kama. To amma sai ya zamana kan cewa sauran ɗakunan inda wutar bata kai ba, mutane suna ta baccinsu. To sai muke bi, wato muna cewa jama'a a tashi, wuta, a tashi jama'a, ga wuta nan. To kaga wani zai farka, wani zai tashi, wani kuma zai yi tsaki ko ma ya yi zagi, ya ce ka hana shi baccinsa mai daɗi. To amma mu wajibinmu muke yi, shi kuma ya rage nasa. Fadhakkir, fadhakkir in nafa'atiz dhikra. Fadhakkir in nafa'atiz dhikra, ko? Menene ma'anar wannan? Ka tunasar saboda tunasarwa tana da amfani. In a nan gurin, in ɗin nan gurin ba ta sharaɗi ba ce. In wani ya fassara cewa fadhakkir in nafa'atiz dhikra, tunatar idan tunatarwa za ta yi amfani, to ya yi kuskuren fahimta. Ba haka ake nufi ba. Ba haka ake nufi ba. Fadhakkir, ka tunasar, in nafa'atiz dhikra, saboda tunasarwa tana da amfani. Tunasarwa in dai an yi ta tana da amfani. Amfaninta na farko, shi wanda ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yi amfani ko ba ta yi ba? Amfaninta na biyu, idan mutane suka haɗu suka ji tunasarwa, to ko ba su aikata ba, jin kawai da suke yi, to ibada ne. Ta yi amfani ko ba ta yi ba? Sannan idan mutum 1000 suka saurara suka ji tunasarwa, sai mutum ɗaya rak sai ya ɗauka, sauran ba su ɗauka ba, tunasarwa ta yi amfani ko ba ta yi ba? Ashe kaga tunasarwa duk sanda aka yi ta, ta yi amfani ko? Fadhakkir in nafa'atiz dhikra, ya Rasulullahi, kai tunasarwa saboda tunasarwa tana da amfani. Da za a ce sharaɗi ne in an yi sai in tana da amfani, wato a ce sharaɗi ne kar ka yi in ba, to kaga da annabawa da yawa ba su yi ba. Dan annabawa sun sha zuwa su yi tunasarwa ma a bubbuge su, ko ba haka ba? To amma suna dainawa saboda da suka yi ɗin ma aka bubbuge su, to ta yi amfani. Kai ko da ma yi suka yi sai aka kashe su, ta yi amfani ko ba ta yi ba? Saboda su sun sami yardar Allah, sun sami rahamar Allah, sun sami shahada. Saboda haka fassarar fadhakkir in nafa'atiz dhikra shine kai tunasarwa saboda tunasarwa tana da amfani. To wannan ne babban dalilin da ya sa muke fitowa bainar jama'a in mun san wani alhairi mu faɗa, wanda Allah ya nufe shi da arziki ya faɗaka. Idan mun hango wani sharri mu faɗa, wanda Allah ya nufe shi da alhairi ya zo mu gudu tare mu tsira tare. Kafin mai nisa, 'yan uwa masu girma, ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wurin da aka haɗu, duk majalisin da aka haɗu, to sai ya zamana an yi zikiri. Fiyayyen zikiri, mafificin zikiri shine salati ga Annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad.
To duk wurin da aka haɗu, majalisin da aka haɗu, Matuƙar dai aka yi salati ga Annabi da alayensa, to wannan mahallin rahamar Allah za ta lulluɓe su, sa'annan kuma mala'iku za su zagaye su. Haffat bihimul mala'ika, mala'iku sai su zagaye waɗannan mutanen. Kuma shi salatin Annabi an fi so a yi shi da ƙarfi. Duk sanda za a yi shi an fi so a yi da ƙarfi, saboda da ƙarfi ya fi. An kai salatin Annabi da ƙarfi, to duk halittar Allah da ta ji za ta yi maka shaida ranar gobe kiyama cewa kai masoyin manzon Allah ne. Kuma in kai salatin Annabi da ƙarfi, to wannan yana maganin munafunci. Mu buɗe bakinmu mu ƙwalla salatin Annabi da
Salli ala Muhammad.
Babu shakka duk mutumin da yake karanta Alkur'ani zai ta cin karo da ayoyi waɗanda suke magana kan Yahudawa. Ayoyi da yawa idan mutum yana karatun Alkur'ani zai ta cin karo da su waɗanda suke magana kan Yahudu. Surar farko a cikin Alkur'ani, surar farko a cikin Alkur'ani ita ce wacce? Wane ne zai canka? Wacce ce surar farko a Alkur'ani? Da kyau, Allah ya saka maka da alheri. To Allah walla salati ga Annabi da alayensa, Allah ya bashi ladan.
Allahumma salli ala Muhammad. Ali Muhammad.
In ka ji mutum yana cewa Alkur'ani tun daga Bakara hannasi, to ya manta da suratul Fatiha ne, saboda Fatiha ce ta farko. Sai dai ka ce Alkur'ani tun daga Fatiha hannasi. To suratul Fatiha in ka karanto ta, surar da wato in kai sallah ma baka karanto ta ba, to baka da sallah. To a wannan surar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, shine tafarkin Muhammadu Rasulullahi da alayensa.
Alaihi wa alihi wasallam. Wa ali Muhammad.
Shine siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, saboda shine tafarkin waɗanda kai musu ni'ima. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To sai aka ce ghairil maghdubi alaihim, ya Allah kai mun tsari daga tafarkin waɗanda kai fushi da su. To su waye waɗanda Allah ya fushi da su? Malaman tafsiri suka ce Yahudawa kenan. Yahudawa su ne maghdubi alaihim, sai dai waɗanda suka yi irin aikinsu kuma. Amma maghdubi alaihim su ne Yahudawa, Allah ya tsine musu albarka.
Rayuwar.
Kada a ji ina cewa Yahudawa, ba ina nufin 'yan ƙabilar Yahudu ba, ina nufin masu waɗansu ɗabi'u wato ainihin munana waɗanda ake musu laƙabi da Yahudu. Yahudu kashi biyu ne, akwai Yahudu 'yan ƙabila, sunansu Yahudawa, ka gane ai, wallazina hadu kenan, ka gane ai, ko inna hudna ilaika, ba su ake nufi ba. A'a, waɗansu ƙazaman mutane ne waɗanda dama suna nan tun lokacin Annabi Musa, tun lokacin Annabi Yusuf, sun ba shi wahala sun cutar da shi. Lokacin Annabi Musa sun ba shi wahala sun cutar da shi. Lokacin Annabi Harun sun ba shi wahala sun cutar da shi. Su ne ma suka kashe shi, suka shahadantar da shi. Su ne mutanen da suke cewa inna qatalnal masiha ibn Maryam rasulullah. Suka ce mu ne nan muka kashe Annabi Isa ɗan Maryam, manzan Allah nan. Ka ji fa izgili malam.
Inna qatalnal masiha ibn Maryam rasul, sun yarda rasulullahi ne, amma suka kashe shi. To su muke magana a kai, su muke magana a kai, wayannan mugwayen mutanen. Za ka ji wani lokacin ana yi musu laƙabi da sahayuniya, 'yan sahayuniya. To su muke nufi, su ne mutanen da wato ainihin hatta Allah ta'ala bai tsira a wurinsu ba. Su ne suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'ahu, wai su 'ya'yan Allah ne kuma Allah ya fi son su da kowa. Su 'ya'yan Allah ne kuma Allah ya fi son sa da kowa. Saboda haka sai suka ce ma duk laifin da za su yi ma, duk abin da za su yi, tunda Allah yana son su, to su sun sha ruwa ta sha. Kuma tunda su 'ya'yan Allah ne, sai suka ce to duk wanda ba su ba, to bawan babansu ne. Ko ba ku gane ba? Shi yasa ma suna ga cewa dan sun kashe ka menene? Dan sun kashe bawan babansu kawai sai kuma a zo ana surutu? Dan sun ci dukiyar abin nan bawan babansu, bawan gidansu. Ko ba gane abin da suke nufi ba? Shi suke nufi da cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'ahu. Su ne suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda. Suka ce ai duk laifin da muka yi, ko shaidan muka bautawa, to in ma za a samu a wuta 'yan kwanaki ne, kwana ɗaya, biyu, uku, ayyaman ma'aduda, 'yan kwanaki 'yan kaɗan. Shi yasa saboda ta'asasu ma su ne suka ƙirƙiri satanism. Satanism, addinin bautar shaidan, satanism kenan. Suka ce ai shaidan ma wai ba a yi masa adalci ba ne, wai Allah bai masa adalci ba. Suka ce shaidan me yasa dama Allah zai ce shaidan ya bi Annabi Adamu? Ai an san ba zai bi shi ba dama. Kawai sai a ce ya bi shi, dan bai bi shi ba kuma a tsine masa. Suka ce yana ma da gaskiya, su daga yanzu ma shi za su dinga bautawa ma. Shi yasa ma matasa, ina matasa, a ƙwallon salati ga Annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Akwai wani abu da za ku ga mawaƙa da 'yan ƙwallo suna yi a Turai. To ma'anar wannan fa ma'anar cappa ce ga shaiɗan. Za ku ga suna haka, suna ɗaukan hoto. Ai kukan ga suna yin haka ko? Ko an za su yi hoto sai su yi haka, sai a ɗauki hoto. To suna nufin ƙahon shaiɗan, suna nufin su masu tausaya wa shaiɗan ne, suna nufin su masu bautar shaiɗan ne. Saboda haka kar wani mawaƙi ya yi ya baka sha'awa, akwai abin da wannan yake nufi. Allah ya kiyashe mu. In kana so ka ɗaga hannunka za ka iya yin haka. Shi wannan ya shahara da cewa ana nufin wato 'yan gwagwarmaya suna yin haka da hannunsu. Abin da ake nufi shine V, V ta Turanci ya take? Ai haka take ko? To ana nufin V ta Turanci, ma'anarta victory, nasara. Idan ɗan gwagwarmaya ya haka ko a hoto ne, yana nufin za mu ci gaba da yin gwagwarmaya har zuwa nasara. To babu laifi, za ka iya yin haka. Shi wannan ya shahara a wurin 'yan gwagwarmaya. Amma wancan da na fara nunawa ka kiyaye shi, na masu bautar shaiɗan ne, Yahudawa. Allah ya tsine musu albarka.
Ilahi amin.
Ka gane ai ko? Yahudawa ne suka ce yadullahi maglula, suka ce Allah rowa ce da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ce gashi da dukiya, komai nasa ne, amma zai hana mutane. Kaga zagi ne wannan suke wa Allah ta'ala. Shi ko Allah ta'ala yana raba arzikinsa ne da hikima, ko ba haka ba? Da hikima Allah ta'ala yake rabo. Da za a ce kowa da kowa ya zama mai arziki, to da wadata ba ta da ma'ana ma kenan. Law basada Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Akwai wani gwaji da waɗansu masana suka yi, waɗanda waɗansu su ma suka musulunta saboda wannan. Sai ka ce to Allah ta'ala ya ce da za a yalwata wa bayi arziki, To da sun yi barna a ban ƙasa. To sai suka sami wani ƙaton ɗaki irin na gidan ƙasa haka. A gidan ƙasa aka yi ɗakin ƙato, sannan aka yi shi mai santsi inda ba za a iya fitowa an shiga, ba za a iya fitowa ba. To sai suka samu ɓeraye, ɓeraye suka samu, sai suka zuba a ciki ɓeraye da yawa. To amma ɓerayen sai aka dinka zuba musu duk abincin da ɓera yake buƙata. Gyaɗa ce, kuli-kuli ne, gashi nan malam, duk wani abu da ɓera zai buƙata na wadata ba sa yankewa a cikin wannan ƙaton ramin. To kun san abin da ya faru a ƙarshe? Da daɗi ya daɗi, ɓerayen nan suka yi guntun guntun, suka yi teɓa, suka yi lafiya, suka ƙoshi, abinci ba matsala. To sai suka fara kashe kansu kuma. Sai wannan yabo wannan sai ya kashe shi, sai su cinye shi. To sun gaji da gyaɗa, gyaɗa malam, gyaɗa ta ishe su da kuli-kuli. Sai da ya zama na suka dinka kashe kansu, sai da suka kashe kansu aka bar 'yan kaɗan, duk sun kashe kansu. Kaga Allah ta'ala ya yi gaskiya ko? Law basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard.
Labaghaw fil
To hikima kenan. Amma su Yahudawa sai suka ce ayyadullahi magalula, Allah marowaci ne, yana da komai, amma maimakon kawai da ruwan kuɗi kowa ya ɗiba a huta, wawaye kenan. To irin wannan yana nan da yawa a Alƙur'ani, irin yadda Yahudawa wato ainihin suka yi ta cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shaida ce kan cewa Yahudawa wato ainihin 'yan ta'adda ne, Yahudawa ƙazamai ne. Har shi isa ma Allah ta'ala a Alƙur'aninsa yake cewa wato ainihin Allah ta'ala ya tsine wa Yahudawa a harshen Annabi Dawud, kuma ya tsine musu a harshen Annabi Isa. Kuma wannan tsinuwar ta faru ne saboda yawan saɓonsu, kuma saboda yawan ta'addaɗinsu, saboda yawan saɓo da kuma yawan ta'adda. Haka Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To kaga idan mutum da bai rayu da Yahudawa ba, sai ya karanta wannan aya a Alƙur'ani, idan da ba dan mun rayu da su mun ga ta'addarsu ba, wato da sai ka ce wannan ayar ya take ne? Saboda ga aya ta ce wato ainihin Allah ya tsine musu wato ainihin a harshen Annabi Dawud da kuma harshen Annabi Isa, kuma aka ce zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'aluna. To kaga ba dan mun gani ba, wato a wannan zamanin namu mu wannan ayar ta fassaru. Yahudawa 'yan ta'adda ne. Wanda duk bai san Yahudawa 'yan ta'adda ba ne, to ya kalli abin da yake faruwa a Falasɗinu. A Falasɗinu, kamar yadda Malam Ibrahim yake faɗa yanzu, na farko dai an yi shekara sama da shekara 75, kusan shekara 80 da mamaye Falasɗinu da Yahudawa da taimakon ƙasar Burtaniya. A lokacin ƙasar Burtaniya ta yi mulkin mallaka a yankin Middle East, ƙasashen Larabawa. To sai ya zamana sun mamayi ƙasashen Larabawa kuma suka danƙa wa su Yahudawan nan. To tun daga wannan lokacin, wato ainihin da aka yi Nakba. Nakba shine kisan kiyashi, kisan ƙare dangi wanda Isra'ila ta yi wa musulmi wato ainihin a Falasɗinu. Ana ce masa Nakba. Har yanzu in ka shiga Google, in kai searching ka sa Nakba, Nakba, in ka sa NAK, sannan ka sa BA, Nakba, to in kai searching za ka ga wannan abin da nake gaya maka. A lokacin sun kashe musulmi dubunnai masu yawa, kuma suka kama dubunnai masu yawa, kuma suka kori miliyoyi daga gidaddajinsu. To.
Tun daga sannan 'yan tsirarin musulmin da suka rage a Falasɗinu ya zama na kan cewa kusan kullum sai an yi kisa, kusan kullum sai an kashe musulmi, ko ka samu labari ko baka samu labari ba.
Rage mana ina kunnen
Idan kuka lura, wato ainihin tun daga lokacin revolution na Imamu Khomeini, wato ainihin Imamu Ruhullahi Khomeini, waɗansu mutane daga yankin Gabas ta Tsakiya wanda ya haɗa da Falasɗinu da Lebanon suka kai wa Imamu Ruhullahi Khomeini ziyara, suka ce, "Ya Imam, ga halin da muke ciki, Yahudawa sun mamaye garuruwanmu, kuma mu musulmi ne, kuma kullum suna kisa." Suka ce, "Ya Imam, ya kamata a yi? Ba mu shawara." Ya ce, "To, shawarar da zan baku shine ku je ku yaƙe su ko da da cizo da yakushi ne." Haka Imam ya gaya musu. Wannan fatawar ta Imamu Khomeini ita ce ta haifar da wato ainihin ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya. To tun daga wannan lokacin kusan kullum sai an kashe musulmi, ana batun kusan shekara 80, kusan kullum sai an kama musulmi, kusan kullum sai an rushe gidaddajin musulmi. Yanzu kaman garin nan, sai kawai sojoji su zo su dara kawai, sai su buɗe wuta su kashe na kashewa. In sun yi kashe-kashen kawai, sai kuma motocin rusau sai su dirkako kawai, da sun zo sai su ta rushe gidaje kawai, su ta rushe gidaje. In ma mutum bai fita daga gidan nasa ba, sai a rushe har da shi. Har ma akwai lokacin da wata 'yar jarida, wata 'yar Ingila, wata baturiya, ta ce wannan rashin imanin da rashin tausayi, ba musulma ba ce, ta ce amma rashin imanin nan ya yi yawa. Ta zo ta tsaya a gaban wani gida za a rushe, ta ce ba za ta kauce ba sai dai in a rushe har da ita. Sai Yahudawan suka yi waya, suka ce ga wata 'yar jarida baturiya ta tsaya a gaban gidajen Falasɗinawa, ta ce sai dai a rushe har da ita. Sai aka ba su umarni, aka ce ku niƙe har da ita kawai. Suka niƙe har da ita kawai, suka kwashe ta a cikin ɓaraguzan gini kawai. Don ka gane wato zurfin zalunci. Haka suka yi ta yi tsawon wayannan shekarun. To ina ya Allah, babu ya Allah, la ilaha illallah. Kun san Bahaushe, in kuka ji Bahaushe ya magana fa tana da ma'ana. Da ka ji Bahaushe yana cewa ina ya Allah, babu ya Allah, to yana nufin la ilaha illallah kenan. Kafin mu ci gaba, mu kwalla salati ga Annabi da alayansa.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
Har zuwa wato ainihin 7 ga watan Oktoba ɗin nan da ya gabata, sai ya zamana wani abu ya faru a duniya, wato ainihin wanda mafi yawan mutane ba su sani ba. Shi abin da ya faru, su Yahudawan sun ɗan sa shi a YouTube, amma ko minti 40 bai ba sai suka cire. Abin da ya faru shine Yahudawan nan saboda sun miƙe ƙafa, wato sun sami yadda suke so, sai suka kamo matan musulmi, sai suka sa su a wani fencing, wani guri da suka kewaye shi da waya. Matan musulmi da yawa da suka kewaye wani katon guri, sai suka zuba matan musulmi, sai suka sako musu wasu irin kannuka, irin wanda ake cewa police dog ɗin nan. Kuma dama an yi wa kannukan training yadda za su iya kashe mutum. Aka watso cikin matan musulmi ɗin nan. Haka kannukan nan suka dinka cin naman, suka dinka yagar jikin matan musulmi. Abin ba kyan gani. To wannan shine ya motsa zukatan wato Falasɗinawa da kuma sauran 'yan gwagwarmaya masu imani. To shine sai aka shirya wannan harin na 7 October, wanda aka yi masa lakabi da Dufanul Aqsa. Ma'anar Dufanul Aqsa, ruwan dufana amma daga masallacin Al'aqsa. Kun san ruwan dufana aiko? Ruwan da aka yi lokacin Annabi Nuhu, wanda ya zamana ya cinye duniya gaba ɗayanta.
Shine ruwan dufana. Shi ruwan dufana, bayan Annabi Nuhu ya yi shekara 1050 yana wa'azi, amma mutanensa sun ƙi yarda, har sai da Allah ya masa wahayi ya ce, Annabi Nuhu, wayannan mutanen fa komun wa'azinka ba za su karɓa ba, ka rabu da su kawai. To daga nan sai Allah ta'ala sai ya roƙi Allah ta'ala cewa to a saukan musu da azaba, tunda dai ba su da amfani, ba za su ba Allah ta'ala ba. To shine sai aka ce masa to za a saukan musu da ruwan dufana. Aka ce za a yi musu ruwan dufana, gaya musu. Annabi Nuhu ya yi shela ya ce, ya ku jama'a, na yi wa'azi, na yi wa'azi, na yi nasiha, na kira ku da rana, na yi wa'azi da rana, na yi da daddare, na yi muku a asirce, na yi a bayyane, na bi ku gidaje mun tattauna, amma kun ƙi yarda. To saboda haka yanzu Allah ta'ala zai saukan muku da azaba. Suka kece da dariya, irin dariyar babban boss, ha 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 ha. Azaba, to azaba ta zo mana, muna nan muna jiranta. Hambu za ka yi barazana da wata azaba, to azaba ta zo mana. Saboda haka har ma zuwa suke su same shi yana, sai aka ce masa ya kera jirgin ruwa, sai ya fara sassaka jirgin ruwa. Sai a zo wucewa a ce, Nuhu, to kuma wa'azin ya ƙi ci, kuma ka koma kafinta ne? Kafinta kuma ka koma tun da wa'azin, ha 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 ha. Sai ya musu shiru, bai ce musu komai ba. Daga baya ma sai suka mai da jirgin ruwan nasa ya zama gurin zuba shara da ƙazantarsu. Duk wanda ya ɗebo shara sai a ce kai jirgin ruwan Annabi Nuhu, sai ya zo ya zuba. Sai da suka cika jirgin ruwan da shara. To da Allah ya tashi kama su, sai aka saukan musu da ciwon ƙarzuwa. Duk gari sai ƙarzuwa kawai, ta ƙi warkewa kuma. Ran nan wani ya je jirgin ruwan Annabi Nuhu zai yi najasa ya fito, sai ya ɗan zame ya faɗi. Da ya zame ya faɗi, to ƙarzuwar da take hannunsa sai ta gogi sharar. Da ya miƙe haka sai ya ga duk ƙurajen sun ɓace. Ice, a ha, ya na ganin babu? Sai ya juya ɗaya hannun ma ya yi haka, ya goga, ya goga, sai ya kice, a kaga nan ma babu. Sai ya dintso shara, sai ya goga a nan da wuyansa da fuskarsa, sai ya ga babu. Sai ya ce, ya ku jama'a, ga magani a jirgin ruwa na Nuhu. Haba, sai rububi suka dinka zuwa suna rububin sharar da su suka zuba. Shara fa ta gaske, komai da komai nasu yana ciki, amma sai da suka kwashe kayansu. Da ta ƙare, waɗanda ba su samu ba sai su ɗebo ruwa daga nisan duniya su zo su zuba, su wanke, su wanka, su wanka tas, sannan su koma da shi su yi magani da shi. Sai da suka wanke jirgin nan tsaf, da suka ga dattin ya ƙare, sai suka fara kankara. Sai su ɗan kankara, su ɗan kankara, su ɗan kankaro ɗan datti dattin da ya ɗan makalkale. Sai da suka, Allah kenan malam, me yanda ya so, me kama mutum ta inda bai sani ba ko. Saboda haka suka gyara jirgin nan tsaf. Aka ce wata rana dama Annabi Nuhu ya gaya musu, ya ce suna ta ce masa, wai yaushe azaban nan, yaushe azaban nan, wai yaushe ne za a yi azaban nan ne? Sai ya ce musu, to zan gaya muku ran da za a yi azaban nan. To ran da kuka ga kainuwa ta fito a tanderin mai suya waina ta kashi. An san kainuwa ai ko? In kuka ga kainuwa ta fito a tanderu, yanzu kamar ka ce kainuwa ta fito wato a kaskon mai soya naman can, da matsala ko ba matsala? Mu kwalla salati ga Annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Da ma a ce kifi yake soyawa ne, sai a ce ko ya manta ne ya taho da kainuwa daga ruwa, amma nama saboda Allah. To aka ce toron nan an ce wani ya je gurin wata bazawararsa suna yin taɗi, ya ɗan tsuguna daga gefe, ta tsuguna daga gefe, suna taɗi. Sai ya ɗauki tsinke suna hira haka, yana caccakawa a ƙasa, yana cewa, ka fake min alƙawari fa irin na Nuhu fa, ka fake min irin alƙawarin Nuhu fa. Yana caccakawa sai iga ruwa ya fara bulbulowa. Sai ta ce, me wannan ake bulbulo? Ce, ah, ai kamar ruwa ne nan gurin, me ya faru haka, ruwa kuma a nan gurin? Ruwa sai bul bul bul, sai bul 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 bul, sai ruwa kawai.
Can ma sai bulbul bulbul, nan ma sai bulbul, kuma ruwan zafi. Sai ya zamana ta ƙasa ruwa ne yake bulbulowa, ruwan zafi tafasashe. Ta sama kuma ruwa ne yake zubowa, yake kwararowa, ruwan ƙanƙara. To haka aka yi aka halakar da su. To shine ma'anar ɗufana. To shi ma wannan harin da aka kai na Oktoba, wanda Falastinawa suka kai shi, sun yi masa laƙabi da Ɗufanul Aqsa. Ɗufana amma daga Falastinu, wato daga Al'aqsa kenan. Da gaske ne ɗufana ɗin ne, saboda bala'i ne wanda har sai da ya rusa haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Ta rushe, ta rushe, da gaske ta rushe. Domin na ga Netanyahu a tashar Al'arabiya yana cewa har yanzu dai muna fata ƙasar Isra'ila ba ta rushe ba. Don Allah, mai wannan yake nufi? Yawwa.
Su sududa.
Ka gane aiko? Kuma na ga Biden yana cewa ba za mu bari ƙasar Isra'ila ta rushe ba. Shi ma wannan ya nuna ta rushe, saboda hare-haren sai da suka tashi duk wani sansanin sojojin. Wato na farko dai, hare-haren a karon farko bayan a kusan shekara 75 ɗin nan shine wanda ya kori Yahudawa Isra'ila daga masallacin Al'aqsa. Har yau ba su koma ba. Har yau ba sojan Yahudu ko ɗaya a masallacin Al'aqsa. Ka gane aiko? Sannan kuma har yau ba su koma wa 'yannan barakokin nasu ba. Kuma har yau miliyoyin jama'a daga na Yahudawa da suke Tel Aviv, suke cikin Isra'ila, sun gudu, har yanzu ba su dawo ba. Sannan kuma abin da ya musu ciwo, aka kama sojojinsu masu tarin yawa, irin kamun da ake wa kaza, kamun kaza kuku ake cewa ko? To irin wannan kamun aka yi musu. Saboda shi Dufanul Aqsa, daga cikin salon da aka bi, na farko dai salon, wato sai da ya zama na duk wani salon yaƙi an yi amfani da shi, duk wani tactics na yaƙi. Na farko akwai missiles da kuma drone wanda aka dinka harbawa sansanonin Isra'ila da kuma wato irin manya-manyan satellite na Isra'ila wanda ta kafa a cikin Falasɗinu da kuma airport na Tel Aviv. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai waɗansu sojoji 'yan ina da shahada waɗanda su kuma suka hau lema, lemomi, suka dinka dira a tsakiyar barukokin sojojin Isra'ila, wanda wannan yaƙin ba a san irinsa ba sai a wurin muminai. Ka gane ai? Tsakiyar baruko shi ba Yahude dama Allah ta'ala yana gaya mana ko ya wadda ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi. Suna burin su ce su shekara 1000 a duniya ko? Allah ta'ala ya gaya mana a suratul Jum'a, walan yatamannawnahu abadan, ba za su taɓa burin su mutu ba, bima qaddamat aydihim, saboda munanan ayyukan da suka aikata. Saboda haka shi yaƙin ba Yahude dama, la yuqatilunakum, ba za su yaƙe ku ba, illa fi quran muhassanatin, ka gane, aw min wara'i judur. To kwatsam yau sai gashi sai ka ga kaman tsuntsu daga sama, kaman tsuntsaye ana dira daga sama a cikin barikinsu. Kai ka san wanda ya taso daga gidansa ya duro ta sama barikin soja, kai ka san ba ya zo ne don ya rayu ba, ya zo ne don ya shahada. Saboda haka nan da nan sai gashi an yi kace-kace da waɗannan barukokin nasu. Nan da nan kawai sai ga sojojin Isra'ila suna gudu a cikin sahara, ƙafafuwansu ba takalma, sun manta ba su tsaya sun sa takalmi ba. Sojan da ake cewa wai soja ɗaya tamkar da dubu, haka suke wa duniya barazana, wai su sojan su ɗaya tamkar da dubu yake. Na ce eh, tamkar da dubu a wajen ta'addanci ba, amma ba a wajen yaƙi ba. Inda in ba don haka ba, me yasa ba su tsaya ba? Ba sai su tsaya su kare barakokin nasu ba?
Bayan an gama dufan kuma, daga cikin tactics da aka bi, waɗansu kuma suka tafi a ƙafa, waɗansu kuma suka shiga ta ƙarƙashin ruwa. Sun shiga ta ƙarƙashin ruwa ne suka dinka zuwa wato jiragen ruwan Isra'ila suna dasa bama-bamai ta ƙarƙashin ruwa. Aka yi musu kaca-kaca. To sai suka haukace, suka haukace, suka ruɗe, ko in ce Amerika ta haukace. Don magana ta gaskiya, an gama da batun Isra'ila, an gama da batun Tel Aviv, an gama da batun sansanoninsu. Yanzu sai Amerika kai tsaye ta shigo yaƙin kawai. Kai tsaye sai Amerika ta shigo. To shine fa suka dinka ta'addanci. Sai suka koma yaƙin nasu, sai suka koma yaƙi da asibitoci. Shine karan farko a tarihin ɗan adam wanda soja ya yaƙi da mara lafiya a asibiti. A tarihin duniya kaf ba a taɓa samun wannan ba. Sosai a cikin Gaza kawai sai da sojojin Isra'ila suka kewaye asibitoci huɗu, manya-manyan asibitoci. Akwai wanda ake ce masa Majma'u Shifa, kamar General Hospital kenan ko? Akwai kuma wani ana ce masa Mustashifar Shifa sunansa, ka gane ai. Sannan kuma akwai Mustashifar Rantisi. Rantisi, an san a Sheikh Rantisi ai ko, shahidin nan, ka gane ai. To akwai asibitinsa, asibitin yara ne, malil atfal na yara ne. Sannan kuma akwai a Mustashifa al-Indonusi, wani shi ma asibiti ne da ake ce masa na mutanen Indonesia. Su ne suka je suka gina saboda su taimaka Falasɗinawa. To sai Isra'ila ta kewaye gaba ɗaya waɗannan asibitocin. Da kayi motsi sai harbi. Ta yanke musu ruwa, ta yanke musu wuta, ta hana su gas, ta hana su wato ainihin motsi ma a cikin asibitin ma. Da ka fito daga nan block ɗin, kafin ka je wannan sai a harbo makami ya harbe ka. Sai da ta kai wato idan an kashe mutane ba a isa a fitar da su daga asibitin ba, sai dai a haƙa a cikin asibitin a bizne su. Kaga ga fa can fa sojoji fa suna neman sa a zo a gwabza, amma sun gudo nan suna ta kashe marasa lafiya a asibiti. Ƙarshe dai wato suka kashe dubunnan mutane waɗanda har yanzu ba a san adadin bayin Allah da suka kashe ba. Fa soja ba, ba soja suka kashe ba, wato bayin Allah marasa lafiya na asibitoci, yara da mata ƙanana da marasa lafiya. Har yanzu ba a san mutum nawa suka kashe ba, domin kullum tono mutane ake daga ɓaraguzan wato ƙarƙashin gine-gine da aka rushe. Mafi yawan waɗanda suka kashe mata ne da yara. Na gani da ido na sakataren World Health Organization, WHO kenan ko? Shi World Health Organization ɓangare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'amuran wato ainihin lafiya. To na gani da idona, na ga shi sakataren wannan WHO ɗin yana karanta report cewa fa duk minti 10 fa yaro ɗaya yana mutuwa a Gaza. Ka gane ai, kafin wannan kwana shidan da aka shiga na tsagaita wuta. Ka gane? Ba damuwa, insha Allah, ba damuwa, shukran. Haka misalati ga Annabi da alayensa. To kun ji kaɗan daga cikin abin da yake faruwa. Kaga wancan ɓangaren, kaga ai nasara ce ko? Abin farin ciki ne ga muminai. Wannan ɓangaren kuma fa na kashe mata da ake da yara, kaga shi kuma abin baƙin ciki ne. To a nan abin da zan taƙaice magana ta saboda an kan na matsa muku da yawa, abin saƙon shine wancan yaƙin da ake a Falasɗinu, ko ka sani ko baka sani ba, ya shafe ka kai tsaye. Idan har baka san cewa ya shafe ka ba, kai jahili ne, ko ba haka ba? Saboda yaƙi ne ake yi da musulmi da Yahudawa. Yanzu ana yaƙi da musulmi da Yahudawa, kai ba ruwanka?
Wancan yaƙin da ake a Falasɗinu, ko ka sani ko baka sani ba, ya shafe ka, saboda yaƙi ne ake yi da raunana waɗanda ake zalunta da kuma azzalumai. To in baka cikin raunanan nan waɗanda ake zalunta, to kana cikin azzalumai kenan. Kaga ya shafe ka ko? Wancan yaƙin da ake yi, ko ka sani ko baka sani ba, su Isra'ila suna yaƙin ne saboda suna so su ƙwace masallacin Al'aqsa, su ci gaba da wulaƙanta masallacin, su ci gaba da tozarta shi. To kai ma kana tare da su akan wannan aƙidar? To kaga ashe yaƙin a nan ma ya shafe ka. Su Isra'ila yaƙin da suke, wannan salon da suka ɗauka na kashe marasa lafiya, mata da yara, in baka sani ba, to ba da 'yan Gaza ake ba, ba da Falasɗinawa ake ba. Abin nan da Bahaushe yake cewa ne, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ka gane? Suna yin haka ne wai don mu ji tsoronsu. Kai da ba a Gaza kake ba, ba a Falasɗinu kake ba, kai da kake Najeriya, to sai a nuna maka a kafafen yaɗa labarai ga yadda ake kashe yara, ga yadda ake ƙona su, ga yadda ake. To kai kana Najeriya, to saƙon naka ne. So ake ka tsorata ka ce, kai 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 kai, wai ashe Yahuda wannan haka suke, wai ni dama wallahi ni ba na son rigima da su, ni daga yanzu ma ni zan bi su ma, ni ba ruwana, ba zan yi faɗa da su ba. To kuma abin takaici, da yawa daga ƙasashen Larabawa sai suka shiga wannan razana, sai kar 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 suna cewa su wallahi wannan abu dai ya kamata a sulhunta abin dai, dan Allah Isra'ila ta yi haƙuri. Na ji shugaban Masar, ka san Masar shugabanninta Allah wadaransu, su ne waɗanda suka kulle kan iyakarsu suka ce Falasɗinawa ba za su shiga ba, kuma ba za a shigarwa da Falasɗinawa ruwa ko abinci ko magani ba. Suka ce sai dai idan Isra'ila ta yarda. Ko ka taho da motar magani ko motar asibiti, sai sun kalli sojojin Isra'ila, yallaɓai, a bar su su shiga, in ba haka ba ba za a shiga da maganin ba. Har shi ne ma wani ɗan sanda na Masar ya ce wannan wulaƙanci har ina, suna kashe 'yan uwanmu, amma in za a shiga da magani ko abinci sai kun tambaye su. Kawai sai ya buɗe wuta, shi ya kashe da yawa, sannan shi ma aka harbe shi, ya yi shahada. Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Saboda haka ko ka sani ko baka sani, in ma baka sani ba dai ka sani cewa yanzu wannan yaƙin da ake yi fa shine yaƙin duniya na uku. In baka sani ba ka san wannan. Kuma ina sanar da kai a matsayinka na ɗan uwana wanda kake saurare na, su Falasɗinawa suna yaƙin ne a madadin sauran musulmin duniya. Inda za a gama da su yau, to gobe akwai yiwuwar Najeriya za a taho. In an gama da su, akwai yiwuwar kanka za a dawo. In ka kuskura ka ce ba ruwanka, ba ruwanka ko? To ka yi ta jansa kenan. Kun san labarin jansa da bakinsa? Kun sani ko ba ku sani ba? In gaya muku? To a bani tukwici. Allahumma salli ala Muhammad. Hikaya ce ake bayarwa, aka ce da jansa ne da baƙinsa suna kiwo a gona ɗaya. To sai zaki ya kawo musu hari. To idan ya kawo harin nan sai su haɗa kai, sai su tuntunkuye shi da ƙahonsu. Wannan ya bugo shi ta nan, wannan ya mako shi ta nan, wannan ya soko shi ta nan, wannan ya tsiro shi ta nan. Zaki ya sha da ƙyar. Sai ya sake dawowa gobe, haka ta kuma faruwa. Sai ya sake dawowa dai, sai haka ta kuma faruwa. Sai zaki ya tsaya ya yi wayo. Ran nan da ya tashi zuwa sai ya taho ba da shirin faɗa ba. Sai da ya matso kusa, su kuma sun fara gyara ƙaho za su mammangaje shi. Sai ya ce, ai ni ba faɗa na zo ba. Sai suka ce, to me ka zo yi? Sai ya ce, ai ni kai jansa wurinka na zo zumunci. Kaga kai jikinka ja ne, Ni ma jikina ja ne, kai abokina ne, kai zumunci na zo mu yi da kai. Dama ni abin da nake ji maka, wannan baƙin san baƙi ƙirin da shi, to abokin gabanka ne. Shi ne wanda in ka lura ma in kuna kiwo, kafin ka zo ka ci ciyawa ya cinye. To shi ne na zo dama in same ka don mu haɗa kai da kai. Shi kenan in muka haɗa kai da kai sai in gama da baƙin sa, ka ga ciyawa lami lafiya kenan, ka kaɗai za ka dinga cinyewa. To jan sa dolo sai ya ce, eh kuwa gaskiya ka faɗa. Shikenan jan sa ya koma gefe ya tsuguna, zaki ya make baƙin sa ya cinye. Da aka kwana biyu sai jan sa ya sake dawowa. Da ya dawo sai zaki ya sake dawowa. Da ya dawo sai jan sa ya hango shi sai ya ce, ah aboki. Sai zaki ya ce masa, waye abokin naka, aboki ko abinci dai? Ita ni na zo farauta ne kawai, na rana da wani zai wani abokinka. Kawai ya daka tsalle ya make shi kawai ya cinye. Yawwa, kun ga jansa ya kashe kansa turnan da suka haɗa kai da shi da zaki, tun a ranar ya kashe kansa. To haka al'umman musulmin duniya suke. In ka yadda ka haɗa kai da abokin gaba, to tun ran da ka haɗa kai da shi wallahi ka kashe kanka. Ka gane sunanka matacce, mutuwa ce kawai bata ƙaraso ba. Duk wata ƙasar Larabawa da ta haɗa kai da Isra'ila sunanta rusasshiya. Duk wani mutum, ko malami ne mai wa'azi, ko ɗan siyasa ne, ko menene, wanda yake ganin abin da Isra'ila take daidai ne, to ya kashe kansa. Ya kashe kansa da kansa tun ran da ya wannan mummunan tunanin. Maganin wannan al'amarin shine haɗa kai. Kun ga waccan nasarar da Falasɗinawa suka samu a 7 ga Oktoba, to sun same ta ne saboda dalilai daban-daban. Dalilin farko shine haɗa kai. A daidai wannan lokacin musulmi sun haɗa kai. Kaga dai su Falasɗinawa ahlus sunna ne, ahlus sunna ne da yawa daga cikinsu salafiya, wasunsu kuma sufaye. Kai kaɗan ma da wuya ka ga ɗan shi'a a cikin Falasɗinawa, da wuya. Amma alhamdulillahi sai ya zamana musulmin Falasɗinu ahlus sunna to sun haɗa kai da musulmin Iran 'yan shi'a, shi sa aka samu wannan nasarar da aka samu. Sai ya zamana musulmin Falasɗinu ahlus sunna sun haɗa kai da musulmin Labanan Hezbollahi 'yan shi'a, shi sa aka yi nasara. Musulmin Falasɗinu sun haɗa kai da musulmin Yaman, waɗanda su kuma ahlus sunna ne ko 'yan shi'a? An ce su 'yan shi'a ne, wato ainihin Alawiya. An san shi'a Alawiya? To da yake wani lokacin ma yi wannan karatun. 'Yan shi'a akwai 'yan shi'a Alawiya, akwai 'yan shi'a Imamiyya. To su 'yan Yaman shi'a ne Alawiya. To sai suka haɗa kai da ahlus sunna na wato ainihin Palestine, shi sa aka samu wannan nasara. Kuma suka haɗa kai da musulman Syria. Wato da za a ce zai yiwu a samu haɗin kai tsakanin duk ƙasashen musulmi da suke Gabas ta Tsakiya, a ce Saudiya ta shiga wannan haɗin kan, Masar ta shiga wannan haɗin kan, Qatar ta shiga wannan haɗin kan, Imarat ta shiga wannan haɗin kan, duk ƙasashen musulmi na Gabas ta Tsakiya da za su shiga wannan haɗin kan, ƙasashen musulmi su shiga wannan haɗin kan, to Imamu Ruhullahi Khomeini ya ce ko da a ce kowane musulmi kan ma ya ɗauki bindiga, abin da ake buƙata kawai ya je ya ɗebo, ya je kogi ya ɗebo ruwa bokiti ɗaya, ya je ya watsa a Isra'ila, to za ta nutse, za ta nutse, ta zama kogi ita ma saboda yawan musulmi. Kar ma a ɗauki makami, kawai kowa ya je ya ɗebo ruwa ya watsa ya tafiyarsa.
To in aka dinka watsa ruwa, aka dinka watsa ruwa, to sai ta nutse saboda yawan ruwan da za a watsa mata. Saboda me? Saboda an haɗa kai. Kun ga ashe shi isa Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya mana kashedi, ya ce wa atasimu bi hablillahi, ku yi riƙo da igiyar Allah, haɗin kai kenan. Wa atasimu bi hablillahi wa la tafarraqu. Wannan umarnin wa atasimu, duk malaman duniya sun ce umarni ne na wajibi. In an ce maka umarni na wajibi, wato kamar yadda aka ce maka aqimis salata, ka tsaye da sallah. Wato wanda bai yarda da haɗin kan musulmi ba, to bai yarda da sallah ba kenan. Ka gane aiko? Wanda bai yarda da haɗin kan musulmi ba, bai yarda da zakka ba. Wanda bai yarda da haɗin kan musulmi ba, bai yarda da azumi ba. Wanda bai yarda da haɗin kan musulmi ba, bai yarda da aikin hajji ba. Saboda ayoyin da suka yi magana kan sallah da azumi da hajji da zakka su ne dai suka yi maganar wajabcin haɗin kan musulmi. Waye musulmi? Duk mutumin da ya ce ya shaida da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. To wannan shi ake cewa musulmi. Ɗan wace mazhaba ne? Oho, ba a sa ka wannan binciken ba. Ka gane ai. Yana saɓo ko baya saɓo, ba a sa ka wannan binciken ba. Hukuncinsa yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko yana aikata sunna ko bid'a yake yi, ba a sa ka wannan aikin ba. Ba dai musulmi ba ne? To Allah ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ga umarni na wajibi, ga hani na wajibi. Malamai suka ce kakaf a Alƙur'ani ba inda Allah ya ce ai koyi da kafirai sai a guri ɗaya, a wurin haɗin kai. Allah ta'ala ya ce kun ga kafirai maza da mata sun haɗa kai, to idan ba ku yi haka ba kuma to akwai fitina tana nan tafi. A nan ne kawai aka ce ai koyi da su. Saboda haka sirrin nasarar na farko shine haɗin kai. Na biyu kuma wato ainihin dakewa, tsayawa ƙyam, jajircewa, rashin tsoro. Wannan shi ma babban makami ne. Na uku, laliban shahada. Wato musulmi ya gane cewa can tafi nan. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da sahabbansa, wata rana zamani yana nan tafi, za ku zama, ku musulmi za ku zama wato kamar loma a gaban mayunwata. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mu zama kamar malmala a gaban mayunwata? Wato suna daka muku a wasu kenan, wannan ya gutsara ta nan, wannan ya cafka ta nan. In aka sa malmala a gaban mayunwata, ya kake tsammani? Ana bin nizami da tsari wajen gutsararta. Ka san ba sai an gaya maka labarin ba ko? To sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, a lokacin da wannan abin zai faru ba mu da yawa ne? Ya ce kuna da yawa, sai dai yawan naku kaman yawan kumfa kogi ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Wato kuna da yawa amma yawan da ba shi da amfani. Kuna da yawa amma ba ku iya haɗa ƙarfinku guri guda ba, ba ku haɗa kai ba. Ko ba haka ba? Idan ka ga kogi ya yi ambaliya da wannan kumfar tana da haɗin kai, ko ba haka ba? To saboda haka bala'in da musulmi suke ciki na duk duniya gaba ɗaya da na Najeriya ba wani abu ba ne face rashin haɗin kai. To kaga haɗin kai a can ya yi amfani, sannan kuma dakewa da jajircewa sun yi amfani, hakanan kuma laliban shahada, wato imani. Kuma manzon Allah ya ƙara da cewa a wannan hadisin ya ce wato ainihin kuna tsoron mutuwa. Daga cikin abin da ya sa za a yi nasara a kanku saboda kuna tsoron mutuwa. Bayan kun zama kaman kumfa kogi, to kuma kuna tsoron mutuwa. Hadisi ne dogo. Saboda haka wato ainihin ka gane cewa wannan al'amarin ya shafe ka ta ko'ina. Ka gane cewa wannan yaƙin, yaƙin duniya ne na uku. Ka gane cewa idan baka yi wajibin da ya hau kanka ba, To na farko dai bala'in yana nan tafe a kanka. Na biyu kuma ran gobe kiyama Allah ta'ala zai kama ka da laifin baka aikata wajibinka ba. Kafin na karkare, mu sake kwalla salati ga Annabi da alayensa.
اللهم صل على محمد.
To menene abin da zan iya yi? Na ji abin da ka faɗa kuma na gamsu. To amma ni da nake Najeriya, talaka da ni, me zan iya yi? Da gaske ne akwai abin da ba za mu iya yi ba muna Najeriya. Ka gane ai, kuma wannan yana daga cikin matsalan mu a Najeriya, cewa tsarin ƙasanmu ya ce wai ba ruwansa da addini. Ko ba haka ba? Wannan ya ƙara fito da mahimmancin mu yi fafutuka addini ya tabbata a Najeriya. Saboda da kamar a ce ƙasanmu addini ya tabbata, to tsarin ƙasar ba zai ce ba ruwansa a kashe Falasɗinawa ba. Ko ba haka ba? Saboda haka wajibi ne mu ƙara yunƙuri da fafutuka wajen ganin addini ya tabbata a wannan nahiya tamu, kamar yadda Allama Sayyid Zakzaky yake kira. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai abubuwan da za ka iya yi da yawa, ba kawai sai ka tafi Falasɗinu ba. Na ɗaya, za ka iya damuwa, sa damuwa a zuciyarka. Dole ne ka ji abin ya dame ka, zuciyarka ta damu da abin da yake faruwa a kan 'yan uwanka musulmi na Falasɗinu. Shi yasa manzon Allah ya ce, "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum." Duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, bai ji zuciyarsa tana ƙuna ba, to wannan shi baya tare da musulmi, baya cikin musulmi na gaskiya. Na biyu, wajibi ne ka dinka yi wa al'ummar musulmi na Falasɗinu addu'a. Ko da ku aƙalla in kai sallah ka ce, "Allah ka taimaki ‘yan uwana masu gwagwarmaya a Falasɗinu," ko wannan kalmar ta isa. In ka iya Larabci, "Allahumma ansur ikhwanana al-mujahiduna fi Falastin," aƙalla kenan. Kuma ga addu'a da Allama Sayyid Zakzaky ya bayar, wato du'a wa ahli thugur, addu'ar da ake karantawa kullum da daddare, saboda ya zamana kan cewa an taimaki Falasɗinawa da ita. Ita wannan addu'ar in kana karantawa, to tamkar kana harba missile ne yana sauka a Tel Aviv. Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Na uku, kada bakinka ya yi shiru, ka sani ka yi kaman baka sani ba. Wajibi ne in ka san halin da ake ciki a Falasɗinu ka sanar da waɗansu. Wane, ka san abin da yake faruwa a Falasɗinu kuwa? Ana nan fa yau sama da kwana 40 ana ta kashe ‘yan uwanmu maza da mata da yara. Wane, ka ji halin da ake ciki, sun kashe mutum dubu kaza, sun kashe yara kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ka isar, ka sanar. In kai shiru da bakinka da matsala. In kai shiru baka sanar ba da matsala. Domin manzon Allah ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi," ya canza da hannunsa ko? Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Da harshen ma ba za ka iya ba? To saboda haka wajibi ne, idan kai marubuci ne kuma, wajibi ne alƙalaminka ya rubutu, ka bayyana abin da yake faruwa. Wajibi ka hau mambari ka yi wa'azi, ka bayyana abin da yake faruwa. In kuma baka yi ba, to ka zama cikin waɗanda suke ɓoye gaskiya bayan Allah ta'ala ya bayyana ta. Idan kai sha'iri ne, to wajibinka ne kai waƙa, saboda akwai masu gane yaren waƙa. Akwai waɗanda duk wa'azin da za ka yi ba za su fahimta ba, amma da ka yi waƙa sai su gane. To kaga sai ka isar musu da saƙon ta wannan ɓangaren. Daga cikin wajibinka kuma akwai filfila tutar nan ta Falasɗinu. Ko? Tutar nan tana ina ne? Mu ƙwalla salati ga Annabi da alayensa. Yawwa. A wannan ai ba cikakkiyar tutar Falasɗinu ba ce. Yawwa, eh, haka ne, gashi nan. Ga ta nan ja. Ja ɗin nan yana nufin kwararar jini. Jan nan da kuke gani, to yana nufin kwararar jini kenan. Ga baƙi nan, yana nufin baƙin cikin da muke ciki. Ga fari nan, yana nufin farin cikin da zai biyo baya nan ba da jimawa ba. Ga kuma kore nan, yana nufin arziki da wadata Da za su biyo baya nan ba da jimawa ba, insha Allahul azim. To zamana kan cewa kowa yana da wannan tutar ta Falasɗinu. In za ka manna a ƙofar gidanka ka manna, in za ka sa a motarka ka sa, in a babur ɗinka ne ka sa. Shi ne mafi ƙarancin abin da za ka iya yi. Ka san abin sha'awa? Yanzu a Turai yayin wannan tutar ake yi. Za ka ga a Turai yanzu ita ake yawan fulfulawa, saboda tutar ta zama ita ce tutar gwagwarmaya. Tutar ta zama ita ce tuta ta faɗa da azzalumai. Tutar ta zama tuta ta gwagwarmayar neman 'yanci. Tutar ta zama tutar 'ya'ya waɗanda ba bayi ba. Saboda haka yanzu a irin su Amerika da Ingila da sauransu ba wata tuta da ake yayi kamar wannan tutar. Har ma wani labari mai faranta rai, sakamakon dakewa da tsayawar Falasɗinawa, yanzu da yawa daga Amerikawa sai musulunta suke yi.
اللهم صل على محمد.
Saboda haka ya zama na kan cewa kowa yana da wannan tuta, wato ainihin tutar Falasɗinu ce, amma fa ba wai ta iya Falasɗinawa ba, ta duk wani ɗa wanda ba bawa ba, ta duk wani ɗan gwagwarmaya, ta duk wani mai fafutukar ganin adalci ya tabbata a doron ƙasa. To kaga wannan yana daga cikin mafi ƙarancin wato ainihin taimakon da za ka yi. Kuma duk inda ka ji wani taro, wani gangami ko wata muzahara ta nuna goyon bayan Falasɗinawa ko Allah wadai da Isra'ila, to ka shiga ciki, ka shiga wannan ayarin. Shi yasa ma zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da dukkan al'ummar musulmi cewa ana da gagarumin wato gangami wanda kwamitin musulmi masu tausayawa Falasɗinawa suka shirya. Shi wannan kwamiti kwamiti ne wanda ya haɗa 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Jafariya da 'yan Salafiya, amma masu imani da tausayawa Falasɗinawa. Aka shirya wani gagarumin gangami wanda za a gabatar da shi Asabar ɗin nan mai zuwa a cikin garin Kano, wato masallacin Juma'a na gidan mai martaba sarki. Saboda haka ba a ɗauke wa kowa ba. Duk wanda ya ji muryar nan tawa to ba a ɗauke masa ba, sai dai idan yana tare da Isra'ila to ya zamansa a gida. Mai salati ga Annabi da alayensa. Karkace da ni aini gona za ni, to zuwa gona yana karewa ne malam, wata rana ka je. Karkace min ai wallahi kasuwa ina da baki a ranar, ba za su kare ba wannan. Ka je ka yi gwagwarmaya ka dawo, za ka tara suna jiranka. Karkace min to ai gurin aiki ne, ni ina aiki ne, to da yake ma ranar Asabar ce ai ba aiki ko? Kaga wannan uzurin babu shi kenan. Saboda haka wannan sanarwa ce ga dukkan wanda ya ji wannan sautin nawa, kuma ba a nan abin ya tsaya ba. Duk wanda ya ji wannan sanarwar to ya tabbatar ya sanar da wasu. Falyuballighu shahidul ga'ib, wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. Wannan yana daga cikin babban dalilin da ya sa ya zama na zo wannan gari naku mai albarka. Na san cewa ko ban zo ba akwai zaratan da za su iya isa muku da wannan saƙon. To amma don ku gane al'amarin ba na wasa ba ne, ko ba haka ba? Shi yasa na zo. Al'amarin na gaske ne. Wannan al'amarin fa shi ne haƙiƙanin kiran annabawa. Faɗa da zaluncin nan fa shi ne haƙiƙanin rayuwar Ahlul Baiti. Ashe Ahlul Baiti gaba ɗayansu ba shahada suka yi ba? To me yasa suka yi shahada? Saboda suna faɗa da zalunci. Wannan abin da nake faɗa ita ce haƙiƙanin kiran Imamu Khomeini. Ba na gaya muku madarar kiran Allama Sayyid Zakzaky ba? To wannan al'amarin ne, ita ce madarar. Yau kusan shekara 40 Malam Zakzaki yana umartar madami muzaharar wato ainihin Yawmul Qudus alami, ko ba haka ba? Kusan shekara, wasu ma ba a haife su ba da yawa daga cikin kuna. Amma haka tun a wancan lokacin malam, tun ana kashe mutum ɗaya biyu ma, ballantana kuma yanzu an kashe sama da mutum 20,000. Saboda haka duk mutumin da bai fahimci ai wannan fafutukar ba, to kamar bai fahimci da'awar Malam Zakzaki ba ne.
Amma mu mun gode Allah mun fahimta. Abin da muka yi na kwanan baya ɗin nan a Kano, to su malam sun gani, mun samu labari sun gani kuma sun yaba. To don Allah ba za ka so kai ma a ce wannan da za a yi na gaba da kai za a yi ba, malam ya gani ya yaba? Idan malam ya gani ya yaba, kaga Imamul Hujja ya yaba kenan. Idan Imamul Hujja ya yaba, dukkan imamai sun yaba kenan. Idan imamai suka yaba, manzon Allah ya yaba kenan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ba a ɗaukewa kowa da kowa ba. Kuma kamar yadda na faɗa, ka tabbatar in za ka tafi, ka tafi da tutarka. Kar ka ce to ai alhamdulillah ma da'ira za ta yi tutoci. To kai taka tutar fa, wannan ta da'ira ce, ai kai ina taka? Saboda haka ya zamana an je da tuta, za a yi addu'o'i, sannan kuma za a fulfula tutoci, za a yi jawabai, masana daga wurare daban-daban, daga jami'o'i da masu kishin haƙƙin bil'adama duk za su yi jawabai. Saboda haka muna fatan insha Allahul azimu za mu haɗu ranar Asabar kenan, wato da safe wajen ƙarfe 10. A ƙarshe mu gane cewa irin wannan fafutukar ta 'yancin Falasɗinawa, irin wannan gwagwarmayar, irin wannan fitowar, irin wannan dandazon, to shimfiɗa ce fa ta dawowar Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky. Yanzu idan ya zama na kan cewa mun kasa ɗabbaka koyarwar malam na fitowa mu tausaya wa Falasɗinawa, to sanda Malam Zakzaky ya dawo sai aka ce ana buƙatar 'yan uwa su fito a tarbi Malam Zakzaky, za ka iya fitowa? Ai wani ba zai iya fitowa ba, ko? Ko baka lura ba? Amma idan yanzu ka saba wa da zuciyarka, ka gane mahimmancin abin, to lokacin da aka ce Malam Zakzaky ya dawo, to kaga da mun ce ranar kaza ga watan kaza ana sanar da al'ummar Annabi cewa gwarzon malamin nan, babban jarumin nan, wanda ya zama na kan cewa ya tsokane wa Isra'ila ido, zai dawo, kuma za a tarbe shi wato a airport ta gari kaza, ranar kaza da misalin ƙarfe kaza. Za a barka a baya? To kaga a sannan sai mu tururuwa mu je wato mu tarbi Allama Sayyid Zakzaky, ta yadda muke sa ran wato miliyoyin jama'a a lokacin su fito. Kawai sai dai ka ji muna kabarbari, muna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Muna cewa revolution, revolution, Islamic revolution. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.